Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare. Yau zan ƙara kawo muku ci gaban wannan haɗakan lambar da muka saba yi, wanda ke cewa za mu ɗauki na ƙarshe, wanda ke cewa ya bamu dubu ne da kuma ɗari. Ya za a haɗa su? Ku biyo ni da mu yi shi. Na biyar ɗinmu ya ce ya bamu 1473, yana son a haɗa shi da 325. Tunda muna da 1000, kun ga ta bambanta da ɗari ɗarin da muke yi da yanzu, ta koma mai dubu. Tunda ta koma dubu, dole ne sai mun ƙara indicating yadda muke yi. Muna da units, tens, hundred. Haka ne? Wannan muna da units, tens, hundred, amma ga ƙari mun samu, mun zama mai thousand, mun samu hada thousand. Kenan a cikin rubutunmu dole mu samu mai gidan thousand, gidan hundred, gidan tens, gidan units. Idan mun same shi haka, to mu sauke kowa inda yake. Mun san ɗayan ga gidan shi nan, huɗu ga gidan shi nan, bakwai ga gidan shi nan, uku ga gidan shi nan, biyar ga gidan shi nan, biyu ga gidan shi nan, uku ga gidan shi nan. Ina fatan mun fahimci wanga arrangement saboda na yi bayanin shi tun a baya. Sai mu ja layi mu kamar yadda muka saba, mu sa alamar tambayan mu a gefe. Da me muke farawa? Units, hannun dama. Sai mu ce uku a haɗa da biyar, me zai bamu? Takwas. Sai mu sauke shi, takwas. Bakwai a haɗa da biyu, me zai bamu? Tara. Sai mu sauke taran mu. Uku a haɗa da huɗu, me zai bamu? Bakwai. Nan babu komai, ina fatan kun kula, babu komai, bai da komai. Tunda bai da komai, kawai sauke shi zamu yi, saboda me? Nan sifili ne, ɗaya a tara shi da sifili, ɗayan mu kawai zamu gani. Sai mu ja layi, shi kenan, fam fam fam, an gama. Ina fatan kun fahimta. Kenan da an ce ku haɗa waɗanga lambobi, ga ansan su nan sauƙi. Kuma ina mai tabbatar muku da idan har aka ci gaba da haka, babu inda za a je a baka wani haɗakan namba da zai baka ciwon kai. A cikin kwanciyar hankali. Dama arrangement ɗin nan, wannan tsarin da muke yi, wanga tsarin na wanga namban ya jera, wanga ma ya jera, wanga ma a jera shi, wanga ma, shine babban tashin hankalinmu. Da zaran arrangement ɗin ya karkace ko ya kauce, sai kaga ka samu matsala, saboda zaka ɗauki wani ka ba gidan wani. So ina fatan kun ƙaru da wannan ilimi da na kawo muku, kuma iya a nan za mu tsaya, sai dai ku biyo mu bidiyo na gaba don ku ga ci gaban karatunmu. Idan wanga kuma shine bidiyon ka na fari, to da Allah taimaka a danna mana subscribing, a yi liking, a kuma yi sharing, saboda yara da ke gida su ma su ƙaru. Na gode.